Gani TV.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirin Mu Leƙa Mu Gani TV, al'ummar Nijar, 'yan uwa mata da maza masu albarka da suke bin mu a kowane lokaci akan wannan tafiya mai albarka. Muna yi ma kowa fatan alkhairi haɗe da ƙasarmu. Allah ka kare mu na ƙasarmu Nijar, gabas da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta, ya Allah. Al'ummar Nijar, mu gode wa Allah, mu kuma ƙara gode wa Allah. Kwanan nan wasu mutane marasa alƙibla, marasa sanin abin da ake nufi da dottijantaka da kuma manya, girmama manya a cikin ƙasanmu, sun soma wani cece kuce wanda shike lalle an ka ce wanda bai gani ganin ne abba yi hakika. Za ka zamo kana da ido amma baka gani. To irin wannan manufar ce ta wanda bai gani ba shi gani. Al'ummar Nijar, muna ma Allah godiya, Allah ya ba mu shugaba mai adalci, shugaba mai zurfin tunani wanda ya san kuma darajar kowa da yake numfashi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Masu neman su ɓata muna ƙasa da sunan shugabanninmu, Ubangiji Allah ka san su, ka lalata aniyarsu, ka haɗa su da hushinka kai kanka tabaraka wa ta'ala, Allah mai kowa mai komai. Allah ka haɗa su da hushinka masu neman su ɓata muna sunan ƙasarmu da shugaban ƙasarmu da kuma makarraban shi. Da bayan Allah da suke aiki tare da shi ake neman a ɓata sunayensu, Ubangiji Allah ka san su, kai mana maganin su ya Allah. ‘Yan uwa masu albarka, kwanan nan wani surutai da mutane suke ta yi akan ganawa wai shugaban ƙasa ya gana da tsofaffin shugaban ƙasa. ‘Yan uwa masu albarka, ku sani fa yanzu dai wanda za a ci president na ƙarshe a cikin Nijar, tun da ba mu ga na gaba ba, wanda yake nan, wanda Allah ya ɗora mana shi, shine General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani, shine president na ƙarshe a halin yanzu da muke magana. Akwai shugabanni da sun ka shugabanci Nijar, dattijawa waɗanda suke neman ma ƙasa ci gaba, waɗanda kuma sun kasan jiya yau sun ka ganta suna tunanin ganin jibi ma in Allah ya yarda. Matsayin shi na shugaban ƙasa kuma mai neman ƙasar shi ta ci gaba, mai neman kuma shi ta yi tare da kowa. Wai ya gana da 'yan siyasa, wai kuma abun ya zama cece kuce. Bayan Allah nan da ya gana da su, dukkansu sun shugabanci Nijar ne. Kaga akwai waɗanda sun kasan wani irin mulki ne sun kai lokacin da suke mulki. Akwai waɗanda sun kasan wace wahala ce sun ka sha lokacin da suke mulki. Akwai waɗanda sun kasan wace nasara sun ka samu lokacin da suke mulki. Akwai waɗanda sun kasan wani irin ƙalubale ne sun ka fuskanta lokacin da suke mulki. Akwai waɗanda sun kasan wani fuska ce sun ka tafiyar da ƙasar Nijar har ta kai matsayin da muka samu kanmu a yau a cikinta. Wani gyara ne ya kamata ƙasa ta ƙara samun ci gaba a yi mata? Duka waɗannan shugabanni diki-dikin su duk sun san abin da ya faru ga ƙasa, sun san inda ciwon kai yake damun ƙasa, sun san inda ƙasa kuma ta sa gaba. Yau dattijo mai albarka, jajirtaccen soji General Darme mai etuwal guda biyar akan kafaɗun shi, Alhaji Abdulrahman Tchiani. To a tafi ya gayyato su, haramun ne. Ha? Shugabanci na gari bai yi sai tare da tahiya da waɗanda sun kai shugabanci na gari kuma. Domin akwai kurakuran da sun kai, akwai inda sun kai daidai, suna iya ba shi shugaban ƙasa mai adalci mai neman al'ummar Nijar kansu ya haɗu shawara cewar abu kaza kaza ne ya kamata a yi, abu kaza kaza ne ya kamata a yi. Yau alhamdulillah sai an samu wasu ɗan Nijar da sun kasa hasada kuma akan wannan. Tchiani, Monsieur le Général d'Armée, mai tauraru guda biyar akan kafaɗun shi, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ƙara maka nasara, shi kuma ƙara kare mana kai da kai da tawaga wanda kuke aiki tare. Sojoji masu albarka, Allah Ubangiji shi ƙara muku dogon tunani. Yau wannan abun ma da kun kai shi kaɗai ya nuna cewar Nijar kanta ya haɗu, kuma shugaban ƙasa shi na iya haɗa kan al'umma shi kai tsaye ba tare da an ɓata lokaci ba. Inda duk an kace tsofaffin shugabanni an tara su wuri guda, an tattauna da su. ‘Yan uwa masu albarka, wallahi wannan bawa na Allah General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani masoyin Nijar ne, yana kuma tausaya ma al'ummar Nijar. Idan haka ‘yan uwa masu albarka, ba mu ga illar wannan tattaunawar da ya yi ba, illa sai mu ce alhamdulillahi, haƙonmu ya cimma ruwa. Bawan Allah nan ya iya tafiya da kowa, Bawan Allah nan Allah ya bashi haƙuri tun kamin shi zamo shugaban ƙasa. Shaida ce gare ku ku al'ummar Nijar, kuma kun sani. General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani mutum ne wanda ya tashi da biyayya da ɗa'a da kuma sanin girman mutane kuma da kama ma al'umma domin a ci gaba da kuma kishin ƙasar shi uwa uba. Tunda bawan Allah nan inda ba mai kishin ƙasa ba ne da yanzu kan karan kanmu mu 'yan Nijar da ba mu san inda muke ba. Kishin ƙasa ya girku a cikin zuciya tai, ya tashi tsaye ya kama ma ƙasar shi, Allah ya kama mishi. Dama Allah ce sai ka tashi in kama maka. To wannan bawan Allah abin da muke buƙata gare mu al'ummar Nijar ba ce ku ce ba akan wannan haɗuwa. Ko sani fa 'yan siyasan nan da ya haɗu da su, su ne fa attahiyar Nijar, kuma 'yan Nijar ne, shi kuma ɗan Nijar ne. To sai shi kira 'yan wasu ƙasashe. Bawan Allah nan tun da ya hau mulki bai yi irin karambanin nan ba, je can ka je nan, ya tsaya tare da ku. In an ci dai Nijar an sha tare da shi, in ba a sha ba ma tare da shi, in ma ba a ci ba kuma tare da shi, shina nan tare da al'ummar shi. Kishin ƙasa ya wuce wannan, 'yan uwa masu albarka. Bawan Allah nan ya kira bayan Allah nan sun ka zauna su tattauna domin a ga inda ƙasa za ta sa gaba, samun ƙarin ci gaba kenan. Wai har an ka samu wasu fanɗararru waɗanda ba su da tsoron Allah har sun kai suka akan wannan abu. Babu abin da wannan bawan Allah zai yi dai sai an samu hanyar da za a kurɗa a sa wani shakku a cikin zukatan mutane. Allah ya fi ku, Allah na tare da bawansa, Allah na kama masa. Kuma waɗannan shugabanni sun san ƙasashen duniya, sun san da wa za a iya yi da shi, sun san wane ne ko za a yi da shi a yi taka tsantsan, sun san wace shawara ce za su ba wannan bawan Allah. Duk abin da ya sani bai guji a bashi shawara ba. Kun ga wannan yana daga cikin ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah Tabaraka wa ta'ala da kanshi yakan umarci annabin Allah ya ce kai abin da kake so. Amma ku duba ku gani, annabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya gangaro ya samu abokan tafiyar shi, sahabban shi, ya tambaye su shawara. Kuma duk da yake ko shi kaɗai ya abin shi bai tambayi shawara ba za a samu nasara, amma sai ya tambayi shawara ga abokanan tafiyar shi, kuma in an kai shawara kuma abun ya tafi kamar yadda ake buƙata. ‘Yan uwa al'ummar Nijar, mu ji tsoron Allah. Wallahi shugabanci Allah ya ba mu shi. Shugabanninmu da sun kauce sun yi iyakar ƙoƙarin su domin su ga daidaita ƙasarmu, kuma akan haka Allah ya kawo wannan bawa nashi. Wannan bawan Allah jagoran ƙasa General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani. Wallahi mu tashi tsaye mu taimaka Allah godiya da Allah ya ba mu shi. Ba ce muku muka yi irin wannan mutane ba ne masu kwaɗayin mulki ba, sun zo dindindin ne za su zauna akan mulki. A'a, mu ba mu mai wannan shaida. Allah ya sani ba mu mai wannan shaida, saboda mun san yanayin da ƙasar mu take, mun san yanayin da ƙasar mu take buƙata, ga inda za a tsaya. Ubangiji Allah ka dafa masa lokacin da kai Allah Tabaraka wa ta'ala ka keɓe ma wannan bawa naka. Allah ka sa shi mulkin shi salum alum, shi sallama ma wanda kuma Allah ka kaddara a gaba zai zamo shugaba a cikin Nijar. Allah ka sa kuma shi miƙa mai shi ma salum alum. Wannan bawan Allah soji ne fa, ku duba ƴan uwa, amma babu abin da shike tangarɗa gare shi na ganin ya kama ma ƙasar shi. Ƴan uwa masu albarka, muna so mu sanar da ku akwai bayani wanda ya shahi sayar da siminti a cikin ƙasa. Za mu yi muku tuni ƴan uwa. Shugaban ƙasar nan abin da ya shahi harkar gine-gine, ƴan uwa ku shaida ne, kun ga abin da ya faru bara a cikin damana. To don haka nan duk wani mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka akan maganar siminti, wallahi yana da muhimmanci ga al'ummar mu ta Nijar. Kuma waɗanda suke da dogon gurin cewar sai sun ga sun saida ma mutane abu da tsada bisa ga ba su bi umarni ba na ƙasa, to su tabbatar suna bisa kuskure. Ƙasar nan na neman ɗauki ta kowane ɓangare. Ɗaukin kuma na ci gaba ne, wai ba wai ana cikin koma baya ba ne, a'a an ci gaba ne, ana so a ci gaba da ci gaba. Don hakan nan al'ummar mu ta Nijar, ku tashi tsaye mu kama ma kanmu da kanmu. Shugabanci ana yin shi mai kyau, mun sani, Allah ya sani. To mu da kanmu mu kama ma kanmu da kanmu, mu tsirar da ƙasarmu daga dukkan wani nau'i na shaiɗanu da suke mata zagon ƙasa a cikin ƙasashe da kuma waɗanda suke zaune a cikin ƙasa. Allah ka san yadda za ka turmushe mana su. Allah duk wanda yake neman ya tayar ma ƙasarmu da hankali, Ubangiji Allah ka turmushe shi ta yanayin da wani ma bai san an turmushe wannan ba. Duk wanda yake neman ya tayar ma shugabanninmu da hankali, Allah ka tayar mai da hankali saboda shi rasa inda ma zai sa kanshi. Duk wanda yake neman ya ci amanar ƙasarmu, Allah ka nuna mishi shi bai isa ba kuma shi ba kowa ba ne. Allah ka ruguzar da shi kowaye, mace ko namiji, cikin ƙasa yake ko wajenta. Ubangiji muna gode maka, ka sauko mu da ƙasarmu damuna mai albarka.
Allah ka sauko ma ƙasar mu damuna mai albarka. Ubangiji Allah ka sauko ma ƙasar mu damuna mai albarka wadda za mu samu abinci na al'umma da dabbobinmu. Allah ka sauko mana da ruwan sama masu albarka. Allah ka sanya ƙasarmu ta kasance cikin kubutattun ƙasashe ta fannin samar da abinci wanda har ana iya fitar da shi a waje. Allah ya albarkaci wannan gwamnati ta Janar Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. Allah ya albarkaci wannan gwamnati. Allah ya dafa masa. Allah ka kama masa da kama sa. Service de renseignement tamu ta Nijar, ba za mu rufe wannan shiri ba sai mun ƙara jinjina muku, sai mun gode muku, sai mun ce Allah shi saka muku da alheri, Allah shi kama muku, Allah shi dafa muku ƙarƙashin jajirtaccen sojin nan bawan Allah mai ƙoƙari, mai jimiri, mai dauriya, wanda ya iya aikin shi ya san kuma makama aikin shi, Bala Arabi. Allah ka kare mana ƙasar mu ta Nijar, karfa mana asiri al'ummar Nijar, Allah ka ba mu haɗin kai da yarda da juna. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.